Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. A cikin shirin za a ji cewa dubban mutane na ci gaba da tserewa daga birnin Homs na Siriya yayin da 'yan tawaye ke ƙara dannawa gaba. Wata kotu a Mali ta saki 'yan hamayyar siyasa 11 da ake tsare da su, inda ta buƙaci gwamnatin sojoji ta miƙa mulki ga fararen hula. A Najeriya ana ci gaba da zaman zulumi a jihar Kano tun bayan da jami'an tsaro cikin motocinsu suka toshe hanyoyin shiga masarautar Kano.
Wani abu da na ga wanda ban saba gani ba shine da aka aje manyan-manyan motoci na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi kane-kane ga shi, wato ita hanya ta shigowa ita wannan fada. To wannan ma tilasta mutane da yawa suka ajiye ababen hawan su zuwa wasu wurare. Tunda ko ka zo ka abun nan, ba za su jaye wannan manyan-manyan motocin da suka dora na ruwan zafi ba.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi zargin cewa fiye da mutum 10,000 ne suka mutu a hannun sojojin Najeriya tun daga lokacin da aka soma rikicin Boko Haram a ƙasar.
Akwai wuraren tsare mutane da sojoji suka kafa da dama, wasu an rufe su yanzu, wasu kuma kamar Giwa Barracks har yanzu suna nan. Shi yasa muka ce ya kamata a yi bincike a gano su waye waɗannan mutane, yunwa ce ta kashe su ko cuta ce ko azaba.
To za mu je Ghana kai tsaye domin jin halin da ake ciki yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 a fara kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar. Amma yanzu sai Aisha Sharif Baffa ta fara da karanto mana labaran duniya.
Rahotanni daga Siriya sun ce 'yan tawayen ƙasar na dab da shiga birni na uku mafi girma a ƙasar, wato Homs, a yayin da suke ci gaba da faɗaɗa bayan ƙwace birnin Hama a ranar Alhamis. Dubban mutane ne ke tserewa birnin. Wani jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira a Siriya da ya bar birnin na Homs a safiyar yau ya ce.
It's a mix of emptiness and fear. So.
Ya ce ana cikin yanayi na fargaba da kuma tserewa. Mutane da dama sun tsere yayin da kalilan ɗin da suka rage a ciki kuma ke cikin fargaba. A duk lokacin da aka ji ƙara, mutane kan tsorata. Kwace Homs zai rusa babbar hanyar da take kaiwa ga Damascus, babban birnin ƙasar ta Siriya. Dakarun Siriyan sun ce sun kai wa matattara 'yan tawayen hari da jiragen sama na yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum 300,000 sun rasa muhallansu a Siriya tun bayan sake barkewar yaƙin basasa a makon da ya gabata. Jami'ai daga jam'iyya mai mulki a Koriya ta Kudu sun ce ba za su yi kiran da tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ba, abin da ya ci karo da abin da shugaban jam'iyyar ya faɗa da farko. Matakin ya biyo bayan doguwar ganawar da suka yi, inda a rahotanni suka ce shugaban jam'iyyar Han Yong-hoon ya yi ta ƙoƙarin ya shawo kansu akan su goyi bayan tsige shugaba Yoon. Sunansa shi shugaban jam'iyyar dai ya bayyana a cikin jerin sunayen waɗanda za a kama a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasar na ayyana dokar soji da bata yi nasara ba. A gobe Asabar ne za a kaɗa ƙuri'a a kan batun tsige shugaban ƙasar. Jam'iyyar hamayya na buƙatar aƙalla mambobi takwas daga jam'iyya mai mulki su goyi bayan su akan matakin. Lee Jae-myung shine shugaban jam'iyyar hamayya, ya bayyana cewa.
상황은 더 악화되고 있고 벗어날 수 있는 방법.
Ya ce halin da ake ciki na ƙara munana. Akwai hanyoyi ƙalilan da za a kauce wannan turka-turka. Ya kamata abin da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba don kawo wa ƙasar sauƙi. Shugaban ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ya ce Sudan na fama da ɗaya daga cikin mummunar matsalar jin kai da aka jima ba ga irin ta ba a duniya a cikin gwamman shekaru. Hukumomin lafiya sun ce rabin al'ummar ƙasar na fama da yunwa. Christopher Lockyer, wanda ya ziyarci Darfur, ya shaidawa BBC cewa ana yawan kaiwa asibitoci hari, sannan kuma ana harbar jami'an agaji a cikin asibitocin.
Something like 70 to 80% of the health.
Ya ce kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na kayayyakin kula da lafiya a Sudan ba sa aiki. Dalili kuwa kayayyakin ake kaiwa hari. Ya ce wannan yaƙi ne akan mutane. Mr. Lockyer ya ce MSF na tattaunawa da dukkan ɓangarorin biyu domin a janye takunkumin da aka sanya wajen shigar da kayan agaji a ƙasar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Mali ta saki 'yan hamai da aka tsare, inda ta buƙaci gwamnatin sojin ƙasa da ta miƙa mulki ga farar hula. Mutanen da aka saki sun haɗa da tsoffin ministoci da shugabannin jam'iyya waɗanda aka tsare a watan Yuni a Bamako saboda gudanar da wani taro da suka yi a lokacin da aka haramta duk wani taron siyasa. Kotun ta bayar da umarnin sakin su ba tare da wata taba ba ko kuma hana su tafiye-tafiye ba.
Rahotanni sun ce tsohon Prime Minister Usmane Isufi Maiga ya taka muhimmiyar rawa wajen kwatar musu 'yanci. Wasu mabiya addinin Hindu sun tilasta wa makwabtansu musulmai barin sabon gidansu. 'Yan Hindu da dama da ke zama a wani yanki a arewacin birnin Moradabad da ke jihar Uttar Pradesh ne ke goyon wato ke gudanar da zanga-zanga tun bayan da labarin sayar da gidan nasu ya ɓulla a ranar Talata da ta gabata. Tuni ma'auratar suka sayar da gidan nasu. Masu gwagwarmaya sun ce bambancin da ake nuna wa ƙabilu tsiraru, musamman musulmi, ya zama ruwan dare gama duniya a yawancin biranen ƙasar Indiya. Masu suka sun ce ana yawan musguna musulmi a Indiya a ƙarƙashin gwamnatin Narendra Modi, abin da magoya bayan sa ke musantawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto mana labarin duniya. To yanzu kuma sai abin da shirin ya kunsa, kamar yadda watakila wasunku suka ji tun daga farkon shirin cewa dubban mutane ne ke tserewa daga Homs, birni na uku mafi girma a ƙasar Siriya, yayin da 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke ci gaba da dannawa bayan sun ƙwace birnin Hama a jiya Alhamis. Wata cibiya da ke bibiyar yaƙin na Siriya ta ce dakarun 'yan tawayen a yanzu suna wani wuri mai nisan da za su iya kai hare-hare cikin birnin. Badamasi Abdulkadir Muktar na da ci gaban wannan rahoto.
Idan 'yan tawayen suka ƙwace birnin Homs, za su katse shi daga babban birnin Siriya Damascus, inda shugaba Assad ke da ƙarfin iko. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane akalla 300,000 ne aka raba da muhallinsu a rikicin Siriya na baya-bayan nan. Samil Abdul-Jabbar shi ne shugaban sashen kai agajin gaggawa na shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ja hankalin cewa yawan mutanen zai iya ƙaruwa sosai a nan gaba.
So in the first few hours after the 27th of November, we saw that the number went up from 48,000 to almost 280,000 people.
Sa'o'i kaɗan bayan ranar 27 ga watan Nuwamba, mun ga yadda yawan mutanen da suka rasa muhallansu ya ƙaru daga 48,000 zuwa kusan 280,000, kuma idan aka ci gaba da tafiya a haka, muna zaton za a samu mutane miliyan 1.5 waɗanda za su rasa muhallansu kuma za su buƙaci tallafinmu.
Around continues collectively displaced and will be requiring our support.
Wani bidiyo da aka yada ya nuna yadda 'yan tawayen ke murnar nasarar da suka samu a kan tituna, inda suke harba bindiga a sama. Wannan wani mazaunin yankin ne, kuma ya ce suna guduwa ne domin tsira da ransu.
الأصوات اللي عم نسمعها والشيء اللي عم يصير ما طبيعي بالمرة، يعني الإنسان ما في يتحمله.
Irin ƙarar da muke ji ta zarce hankali, kuma ba a saba jin irin ta ba a nan. Babu wanda zai iya yin ƙarfin halin zama a nan, don haka mun kwashe kayayyakinmu kuma mun doshi arewaci har zuwa lokacin da ƙura za ta lafa, sannan mu dawo.
A wata hira da CNN, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen ta HTS, Abu Muhammad Al-Jolani, ya ce burinsa shine ganin ƙarshen gwamnatin shugaba Assad, kuma ya sha alwashin jajircewa domin ganin ana mutunta marasa rinjaye a ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, yanzu kuma sai Najeriya, inda ake can ake ci gaba da zaman zulumi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya tun wayewar garin yau, lokacin da aka ga jami'an tsaro da manyan motocinsu sun toshe hanyoyin shiga masarautar Kano da ke Ƙofar Kudu. Bayanai sun ce a yau ne aka tsara Sarki Sunusi na biyu zai raka ɗaya daga cikin manyan hakiman masarautar, wato Wamban Kano, zuwa Bichi domin kama aiki a matsayin hakimi. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi mamaki game da matakin jami'an tsaron, waɗanda suka ce umarni ne aka ba su daga Abuja. To akan haka abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi wakilin BBC na sashen Pidgin Abubakar Maccido, wanda ya je wajen domin jin ƙarin bayani.
To wani abu da na ga wanda ban saba gani ba shine da aka aje manyan-manyan motoci na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi kane-kane ga shi wato ita hanya ta shigowa ita wannan fada. To wannan ma tilasta mutane da yawa suka ajiye ababen hawan su zuwa wasu wurare. Wurin na shigo dai na tarar da dimbin mutane a ita wannan fada.
Saboda haka nan kai ma ka ajiye motar taka kenan.
Eh, to saboda na ga da yanayin yake za a iya samun ɗan saɓani ko wani abu haka, sai na samu wuri na ajiye tawa motan inda ba kusa da fadar ba. Na tarar da mutane da yawa 'yan cincirindo sosai da irin wannan hakimai wanda ke zuwa su kawo gaisuwa wurin sarki. Wanda zo ya riga da ya shiga ita fadar. Da yake fitowa ma ana ta wannan harbe-harben da ake na gargajiya a mutane da aka je aka zama fadar.
Lokacin da zai fito ya shiga fada ɗin kenan?
Eh, lokacin da zai shigo ya shiga fadan kenan. Aka yi wannan harbe-harben da aka saba yi kamar al'ada, daga baya suka shiga suka ɗan zauna aka yi a zama kusan na minti 30 ina ga. To bayan kuma an gama zai fito aka sake irin wannan ita wannan harbe-harben da ake yi. To daga nan sai na ga wannan hakiman Masu rauna dai suna da fitowa suna tafiya, wasu musu ma sun fito da motocin suna so su fita, sun tunkari gate na fita, amma kuma jami'an tsaro ba su bari sun fita da motocin nasu ta wannan hanyar ba. To wannan ma yana ga shi ya hasala ɗaya daga cikin ina ga yaran sarkin ne ya fito ya so tunkari 'yan sandan. To amma su sauran hakiman da sauran jama'an da suke tare da shi suka ta lallabansa har ya dawo akan motarsa.
To kamar ya suka ƙare kenan su hakiman?
Nan kuma sai suka je eh Eh to a da suka lallaba su dai ya dawo a motar sa ga dai a cewa fa jami'an tsaron nan ba za su buɗe musu wannan ita hanyar ba. To sai na ji suna faɗan cewa akwai makulli, sai aka je aka buɗe wani temporary ƙofa wadda take gaban ta eh.
Wato wata ƙofa kenan daban. Babbar ƙofar shiga fada da shiga da fitowa fadar kenan ita ce aka tare kenan.
Yawwa, ita gaskiya ba shiga ba fita, ba motar da ke shiga ba motar da ke fita ta wannan hanyar.
To su hakiman sai da suka yi amfani kenan da wata hanyar ta daban suka fita kenan.
Ina tsaye nake jin suna faɗan akwai makulli, aka je aka buɗe ta ita ƙaramar ƙofa, to sannan duka suka fita da duka motocin su, don motocin da aka so su fita lokacin sun fi guda 10. To amma saboda 'yan sanda sun toshe hanyar ba su samu damar fita a wannan hanyar da suka saba fita ba.
Kamar a yau ne da aka tsara cewa za a kai shi Wamban Kano Manir Sanusi zuwa Bichi domin kama aiki a matsayin hakimi. Wane bayani kake da shi game da wannan?
Eh to dan bayanan na samu daga jama'a da kuma su hakiman da na ji suna magana a cewa kamar akwai wani zama da suka da shi a Sarki Sanusi na cewa a tabbas kamar ya saka ranar da za a je ita wannan Bichi din. To amma ina hakan bai samu ba, wanda ya tilasta musu dole a dage wannan tafiya kila zuwa wani lokaci, ko kuma ban dai san ainihin yanzu wani tsari da suka ajiye a ƙasa ba na cewa za su je din ko ba za su je ba, amma dai tabbas na ga an fito dare a ɓace.
To kamar ko ka yi magana da mutane, me suke cewa a nan harabar cikin fada ɗin?
Wasu sun bayyana min cewa su wannan jami'an tsaro da aka kawo baya rasa nasaba da ita wani tafiya da sarki yake so ya yi. Alhali kuma wasu daban kuma sukan ce min ai sarki ne shi ba a isa hana shi a fita ba. Amma dai duka alamu sun nuna cewa tunda aka yi wannan rigingimun na fada, na jima ban ga motoci irin na jami'an tsaro sun kane kane a fadar sarki ba. To kaga yau mu ma da muke yan jarida ba za mu samu damar shigo da ababen hawan mu ba, tunda ko ka zo ka abun nan ba za su jaye wannan manyan manyan motocin da suka dora na ruwan zafi ba.
Abubakar Maccido kenan, wakilin BBC na sashen Pidgin a jihar Kano. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargin cewa fiye da mutum 10,000 ne suka mutu lokacin da ake tsare da su a hannun sojojin Najeriya, tun daga lokacin da aka soma rikicin Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta ce ta tattara bayanai ne da dama da suka shafi ayyukan cin zarafin ɗan adam da wato da ake zargin jami'an tsaron Najeriya da yi, da suka haɗa da azabtar da fararen hula da yi wa mata fyaɗe tare da kisan jama'a da dai sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ta Amnesty International ɗin ta bayyana wannan zargi da cewa lamari ne da aka kwashe tsawon lokaci yana shafar dubban mutane a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya, tun ma ba a ɓangaren da rikicin Boko Haram ya fi kamari ba, da suka haɗa da Borno da Yobe da sauran makwabtan jihohi. Wannan adadi da ƙungiyar ta zargin sojojin Najeriya na riƙe da su har su kusan 10,000 da kuma suka rasa rayukansu sakamakon yanayin yunwa da hukuma da rashin lafiya, ya zama wajibi a bi musu haƙƙinsu. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
Wannan adadi lissafi ne tun daga farkon wannan rikici. Akwai wuraren tsare mutane da sojoji suka kafa da dama, wasu an rufe su yanzu, wasu kuma kamar Giwa Barracks har yanzu suna nan. Shi yasa muka ce ya kamata a yi bincike a gano su waye waɗannan mutane, yunwa ce ta kashe su ko cuta ce ko azaba. Akwai lissafin da muka yi, akwai ranar da a rana guda aka kai gawawwaki ya kai 166.
To kamar binciken ku har yanzu bai kai ga gano su waɗannan mutanen su waye ba?
To, ka san abin da ya kamata idan an kama mutum, akwai abin da ake kira detention protocol. Na farko a rubuta sunan shi, sannan a rubuta shekarun shi, daga inda ya fito, a inda aka kama shi, dalilin kama shi, abin da ake zarginsa da shi. To waɗannan bayanan duka suna hannun sojoji, kuma ina fata ku 'yan jarida za ku taimaka mana ku tambaye su su fitar da waɗannan bayanai, waɗannan mutanen su waye.
Daraktan ƙungiyar ta Amnesty International ya kuma ce da jimawa suka tuntuɓi rundunar sojojin Najeriya kan wannan batu tun kafin a fitar da shi sarari. Abu na martani da rundunar sojin ta mayar ballantana nuna alamar ɗaukar mataki game da wannan zargi, duk da cewa galibin mutanen da sojojin Najeriya suka tsare har wasunsu suka rasa rayukansu a zarce kawai ta faɗa musu, amma babu na laifi da suka aikata.
To gaskiya ba su ce komai ba, kuma mu muna ta ci gaba da fatan cewa za su ce wani abu, kuma muna ci gaba da kira gare su akan cewa su yi magana, su fito.
Su yi bayani, domin yawanci mutanen ma ba su ma san abin da yake faruwa ba aka kama su. Idan har ba a tsaya an yi gaskiya, an yi bincike, an gano abubuwan da aka yi na rashin gaskiya ba, an yi hukunci ba, wannan rikici bai kare ba.
Kun ce bincike ne da kuka ɗauki tsawon lokaci kuna gudanarwa, kuma har kun kai ga tuntuɓar su rundunar sojan Najeriya ba tare da samun wani kwakwaran bayan daga gare su ba. Wani mataki kuke shirin ɗauka nan gaba?
To, a matakin da muke ɗauka shine kamar abin da muka yi a Maiduguri jiya, wato shine mu tabbatar da cewar mun sake kira gare su akan cewa su fito su yi bayani. Sannan akwai mutanen da su Allah ya taimake su suka tsira da ransu, sun fito da naƙasa, wasu sun fito da muguwar rashin lafiya ta har tsawon rayuwa, wasu kuma sun fito da mataɓuwar hankali. To waɗannan mutane duka an yi watsi da su, babu wani tsari da aka yi musu. Musamman ma mata, mu su ne suka fi damun mu, an bar su barkatai, domin matan nan yawanci an bautar da su, an musu auren dole, an hayayyafi yara da su cikin kunci, kuma an bar su da wasu raunuka a jikinsu da cututtuka waɗanda yake har abada ba za su iya rabuwa da su ba.
Na nemi jin ta ɓangaren rundunar sojan Najeriya game da wannan zargi, to sai dai sun bani lokaci da zan sake tuntuɓar su. Daga bisani kuma suka sanar da ni cewa za su tuntuɓe ni da kansu daga baya. A cikin jerin rahoton da ta sha fitarwa, ƙungiyar kare haƙƙin na Adam ɗin ta duniya ta Amnesty International ta kuma zargi ƙungiyar Boko Haram da laifuka da dama, inda ta nemi a gudanar da bincike domin hukunta mayaƙan ƙungiyar waɗanda ake zargi da laifukan cin zarafin al'umma, ciki har da yi wa mata fyaɗe da kisan ba gaira ba dalili da azabtar da jama'a ta hanyar bautar da su da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu a kan wayoyinku na salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je ƙasar Ghana, inda al'ummar ƙasar ta Ghana ke dab da fara kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar, inda za su zaɓi mutumin da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Yanzu dai ƙasa da sa'o'i 24 ne za a buɗe rumfunan zaɓe. To domin jin halin da ake ciki, bari mu je kai tsaye ga abokin aikinmu Usman Minjibir da ke birnin Accra. Usman, kana tare da ni?
Buhari, ina tare da kai.
To Usman, kana ina ne yanzu, kuma wane hali ake ciki a inda kake?
To Buhari, wato ina zazzagayawa a birnin Accra wuri-wuri domin ganin abin da ke faruwa. A hanya ta na tsaya a ofishin hukumar zaɓe na wannan ƙasa da ake kira EC. Na ga irin shirye-shiryen da suke yi, kuma a bayanin da ya tabbata a gare ni bayan tattauna da wasu jami'an da ba sa son naɗin muryar su shine tun ranar Laraba aka fara aikewa da muhimman kayan zaɓe zuwa jihohi da suke nesa, waɗanda suke kusa-kusa kuma tsakanin jiya da yau duk an riga an kai musu. Sun tabbatar min cewar babu wani abu. Sannan nima abin da na gani wa ido na, wuri ne ya zama fili fetal, ko motoci ma ga su nan dai a tsaye, amma ba alamar aiki, abin da ke nuna cewa duk wani abu da ya kamata a kai mazaɓu an riga an kai. Abin da ake ciki kenan, Buhari.
Haka shiri ya kan kama kenan. To ina batun tsaro?
To kamar yadda na gaya maka, na zagaya cikin sako da lungu na birnin Accra. Duk inda ka je, wato kasancewar dai yau dama kamar rana ce ta hutu, public holiday, ana kiranta ranar manoma. So babu wani alami da ke nuna ma gobe ne zaɓe dangane da kamar hada-hada da abubuwa na 'yan siyasa da 'yan jam'iyya. So garin a shiru yake, amma duk inda ka je zaka ga 'yan sanda akan babura a laɓe a lunguna da sako-sako, abin da ke nuna cewar lalle sun yi shiri-shiri na sosai. Duk da cewar wato nan Ghana duk da dai ba a raba siyasa da kunji-kunji, amma a Ghana ba a cika samun hatsaniya ba. Don ko a lokacin da ake gangamin karkare neman zaɓe, zaka ga mutane suna abubuwansu cikin fahimtar juna da lumana. So harkar tsaro ma za a iya cewa an riga an rufe wannan gurbin. Sannan kuma duk wani mataki da ya kamata a ɗauka an ɗauka. Ko a kafafen watsa labarai zaka ji kira-kira da ake kai shine na zaman lafiya, da kuma cewa duk wanda aka samu da laifin tada zaune tsaye, hukumomi ba za su ƙyale shi ba, Buhari.
Haka Minjibir, to ko za ka ɗan yi mana matashiya dangane da wannan zaɓe?
Lallai ba wannan zaɓe ne mai matuƙar mahimmanci, kasancewar zaɓe ne wanda za a zaɓi a shugaba da zai maye gurbin shugaban da yake dab da kammala wa'adinsa na biyu, wato Nana Addo Akufo. Kuma takara ce a tsakanin wato 'yan takara 12, duk da cewar za ta fi zafi a tsakanin guda biyu.
Na jam'iyyar NPP mai mulki, wato inda Dr. Mahamudu Bawumia, wanda ɗan arewacin Ghana ne kuma musulmi, yake takara a cikinta. Sai kuma jam'iyyar hamayya ta NDC, wanda wato tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, wanda shi kuma Kirista ne, shi ma ɗan arewa ne, yake takara a cikinta. So wannan takara za ta fi zafi a tsakanin waɗannan mutanen biyu, duk da cewar akwai sauran mutum biyu kuma waɗanda ake ganin za su iya sauya alƙaluman zaɓen har a iya zuwa ga watakila zagaye na biyu na zaɓe.
To madalla Minjibir, watakila a shirye-shiryenmu na gaba ma ji ƙarin bayani ko?
To madalla.
A gaida Usman Minjibir daga birnin Accra na ƙasar Ghana. Har yanzu dai muna ƙasar Ghana, kuma kamar a Amurka, ƙasar Ghana ma akwai jihohin da ke da tabbas kan jam'iyyun da za su zaɓa, kuma akwai jihohin da ba su da tabbas kan wanda za su kaɗa ƙuri'unsu a lokacin zaɓe. Irin waɗannan jihohi ko kuma yankuna da aka fi sani da swing states su ne ke iya juya sakamakon zaɓe dama ko kuma hagu. Kan haka ne kuma abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa daga Kumasi.
A halin yanzu dai Ghana na da jihohi 16 ne, kuma daga cikinsu akwai waɗanda bisa al'ada gida ne ga jam'iyya mai mulki ta NPP. Wasun kuma duk rintsi duk wuya suna tare da babbar jam'iyyar adawa ta NDC. A cikin shekaru 32 da ƙasar ta kwashe bisa tsarin demokuraɗiyya ba tare da katsewa ba. Sai dai a tsakanin waɗannan jihohin akwai wasu jihohi uku da suke na mai rabo a lokacin zaɓe, wato jihohin Greater Accra da Central Region da kuma Western Region. Dukansu dai manyan jihohi ne da ke kan gaba wajen ci gaba da arziki da kuma yawan jama'a. Kuma a bana su ne ke da kashi 35 na yawan masu zaɓe, su kimanin miliyan 19. To ko me yasa waɗannan jihohi suka kasance raba gardama a zaɓen Ghana? Ga Isa Abdulsalam, wani mai sharhi kan lamuran siyasa a nan Kumasi.
Wanga jihohin da muke magana, jiha ne da yake su suna zaɓe ne don wasu matsalolin kansu ko matsalolin ƙasa, ba wasu soyayyan ƙungiya ko wani wayansu mutane ba. So tari in mutum gwamnati in yayi nasara, ana duba wayan ga jiha ne kamar Western Region, kamar Central Region, kamar Greater Accra Region. Zaɓe suna dacewa da matsalolin da suke da shi a wannan jiha. So shin duba tarihin wurin, tun da muka zo an yi zaɓe wurin na takwas kenan, ba wanda ya ce ya samu, kowa na ina swing ne, so biyu ko so ɗaya sai su sake.
Yanzu kenan wani ƙoƙari jam'iyyu ke yi na samun nasara na jawo hankalin masu zaɓe a waɗannan jihohin?
So shi kowane party hankalin shi na wurin, don wurin ina neman ya kara vote shi, domin wanda ya samu vote mai yawa wurin duka so tari shi ke nasara a zaɓen kasan Ghana. Party kamar na NDC sun fi da mataimakin su a ganga wannan jiha Western Region, gashi kuma shugaban su ma na kujera na majalis shi ma wurin ya fito. So suna ganin kamar suna da wani ƙarfi a wurin. Kazo kuma su ma NPP su kuma sun gwada cewa sun yi mawayin ayyuka da yawa daga wurin, kamar fishing harbour da suka nema sun musu, sun ka musu wani ci gaba wurin nan da ya suke ganin kamar wannan kuma ya bar mutane wurin su ma su dan musu tukuici da zaɓe mai yawa. Amma ka zo kamar Greater Accra Region, da yake wurin nan cosmopolitan ne muke ce mai, an ga gamu ne kabilu daban-daban daban bayan mutane ɗan garin indijin da kansu. So tari zaɓen wurin nan in ba ka yi ma garin aiki ya dace da su ba, ba ka da wani hujjar da ka convince sun. Ka duba su mutanen jihar na Greater Accra, na farko ba su da vice president, ba su da vice president, ba su da ma speaker. So shafin da su tare suke duba shine aikin da gwamnati ya yi da alkawarin ko party ya ce aka zaɓe shi ne musu.
Ana dai jin cewa rawar da waɗannan jihohin uku za su taka a zaɓen na gobe na da girma fiye da zaɓukan baya, musamman ganin yadda yawan waɗanda suka yanki kati a bana a jihohin ya ƙaru, musamman dai a jihar Greater Accra, inda adadin ya ƙaru da kashi 10%. Tuni dai hankula suka karkata zuwa ga waɗannan jihohi da ake makallon waɗanda za su yanke hukunci kan alƙiblar da Ghana za ta dosa aƙalla a shekaru 4 da ke tafi. Babbar jam'iyyar adawa ta NDC mai ra'ayin sauyi, wadda ta bar mulki a shekara ta 2016, na neman mayar da hannu ga miya, yayin da jam'iyya mai mulki ta NPP mai ra'ayin mazan jiya ke son karya tarihin zarce shekaru 8 a jere kan mulki. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC. Daga Kumasi, Ghana.
To yanzu kuma bara mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina a arewa maso wato a arewa maso yammacin Najeriya ta mayar da martani kan rahoton da ƙungiyar agaji ta likitoci ta Medecins Sans Frontières ta fitar, Da ke cewa an samu ƙaruwar adadin yara da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki ko kuma tamowa a wasu sassan jihar. Ƙungiyar ta ce fiye da yara 800 ne suka mutu a cibiyoyinta da ke jihar Katsina a watanni taran farko na wannan shekarar da muke ciki. Gwamnatin Katsina dai ta ce adadin na raguwa kuma tana ɗaukar matakai domin shawo kan wannan matsala. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar da ta haɗa mana.
Rahoton ƙungiyar likitocin agaji ta MSF ya ce fiye da kashi 30 cikin 100 na yaran da suka samu kaiwa gare su a ƙananan hukumomin Katsina da Jibiya da Mashi na fama da rashin abinci mai gina jiki ko tamowa. Rahoton ya nuna cewa yara 'yan kimanin watanni 6 zuwa shekara 5 da ke yankin na fama da mataki na biyar na tamowa, wanda shi ne mafi muni. Rahoton ya kuma ce a wasu wuraren adadin ya ninka na bara, inda suka ce akalla yara 100,000 suka ba kulawa tun daga watan Janairu zuwa yanzu. Ta kuma ce ƙaruwar da ake samu tun daga shekarun da suka gabata ta tayar mata da hankali, inda ta bayar da misali da ƙaramar hukumar Mashi, inda kashi 14 cikin 100 na yaran yankin ke fama da rashin abinci mai gina jiki. Sai dai a ɗaya ɓangaren, gwamnatin jihar Katsina ta ce ana samun raguwa ne a yawan yaran da ke fama da tamowa. Musa Adamu shine kwamishinan lafiya na jihar Katsina.
Da za ka ce eh rahoton suna gaskiya ne, abinda sani a karamar hukuma uku, Mashi, Jibiya da Katsina, na Katsina ta uwa ce ko ruwa yake a nan cikinta. Amma gani na koriyar da wanda ni na je na ga wuraren da ake harkokin kwamaso sati 2 da suka wuce. A na uku na je Mashi inda ake bada wannan abincin, na ga raguwa yayi. Na zo nan wannan ki je a wannan ma'aikata da ke aiki na wannan a wannan santa ta inda ake bada wannan mulki ɗin ta nan kowane sauri. Na ga ma'aikata aka rage, kuma na ga yawan gidajen mutane ta rage. Na je santa ta na kowa kaura ma na ga rufe ta. Kin ga ko ashe an cin nasara kenan.
Kwamishinan lafiya na jihar Katsina ya kuma ce gwamnati ta ɗauki matakai tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin agaji domin rage adadin yaran da ke fama da rashin abinci mai gina a ƙananan hukumomi ukun da ma sauran sassan jihar.
Gwamnati da haɗin gwiwa wannan UNICEF ta ɗauki hanyoyi daban-daban a ta kai da wannan abun. A shekarar ta gabata banda program na AREP, sannan kuma za a ga cewa gwamnati mai girma gwamna ya bada miliyan 200 da UNICEF wanda aka yi kan wannan siyan wannan abincin da magunguna da makamancin da su kuma wanda bana ma ya mai da shi naira miliyan 300. So in kika duba akwai hukumomi daban-daban, ba wai ma'aikatan lafiya kaɗai ba, wanda suke tafiyar da waɗannan abubuwan. Ba dan komai kika ɗauki a tsarin da aka yi wajen noma, yadda gwamnati bata damu da ci riba ba, ta ɗauki malaman gona, ta bunƙasa aikin gona, ta ba da taki kyauta, ta raba shi akan akwati 6,661 na jihar Katsina. Sannan ta ɗauki shi da noman rani da ta yi don a samu abin da ake cewa food security. Gwamnati ta yi shiri na musamman a tsarin dai tsaro, na tabbata an ci ƙarfi sama da kashi 80. Amma muna da buɗaɗɗen iyaka da Nijar da kuma muna da su Zamfara, kuma jin daɗi su wannan jihohin duk sun farka ana taimaka, kuma gwamnati tarayya ma kowa ya ga abin da sojoji gwamnati tarayya take ƙoƙari a kai na sha'anin tsaro ɗin nan.
Ƙungiyar ta MSF ta bayyana cewa rashin isasshen tallafi daga ƙasashen duniya na kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙungiyoyi ke yi domin kula da yaran da ke fama. Ta yi gargaɗin cewa matsalar za ta ƙara muni idan ba a ɗauki mataki ba. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.